لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Buɗe hannu, za mu yi addu'a.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Mun gama roƙon abubuwa na alkhairi. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ya kara mana nasara. Wannan sauka da muka ɗauko tafsirin Qur'ani bil Qur'an, Allah ya sa mu kai minal jannati wan nasi lafiya. Muna fata Allah ya kara mana kuɗi masu yawa masu albarka. Allah ka kara mana manya-manyan suturu. Falla-fallan motoci. Kafta-kaftan gidaje da mata
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da ɓata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. A yau ne muka kai rabin wato abin da muka ɗauka za mu yi wa Yahaya ɗan Masussuka na raddi 100 kan wannan tafarki da yake kai. Tafarki na ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da dogaro da cewa Buhari ake ƙaryatawa. A taƙaice wannan da shine na 50 cif cif cikin raddi da muke wa Yahaya ɗan Masussuka. Wannan karo ba a wajen karatu ba ne, a wani taro ne da ya kira shi da walima na saukan izo 40 na kan shirye-shirye da yake gabatarwa a cikin studio ɗinsa. Ya tara mutane, ya yi wasu bayanai, to a cikin bayanan nasa muka tarar da cewa akwai lam'a. Akwai wata fitila da muke son mu haska muku don ku gane gaskiyar abin da muke faɗa a kansa. Yahaya ɗan Masussuka ya ba wa aran masa dama ya karanta wasu surori ko wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma. Ba tare da aramma ya nemi shawara a wajen Yahaya ɗan Masussuka ba. Kawai aramma sai ya ɗauko ƙarshen Suratul Baƙara. Wanda ƙarshe Suratul Baƙara ta ƙunshi addu'o'i ne waɗanda suke masu albarka. Kowane mumini ya kamata a ce ya haddace ƙarshen Suratul Baƙara domin addu'o'i masu fa'idantuwa da suke cikin wannan sura a ƙarshe-ƙarshen ta. Aramma bai wata wata ba, ya tafi cikin Suratul Baƙara, ya dare a ƙarshen Suratul Baƙara. Ya ɗauko faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala, amanar rasulu, har ya zo la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya zo daidai nan, Yahaya ɗan Masussuka sai ya ƙwace abin magana daga bakin aramma, ya dawo da abin magana bakinsa, ya ƙara shi addu'ar, amma ba wannan ta cikin Suratul Baƙara ba.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Abinda wato Yahaya ɗan Masussuka baya so shi aramma ya karanta shine wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina, fansurna alal qaumil kafirina, fansurna alal qaumil kafirina. Wannan gaba Yahaya ɗan Masussuka ya ji tsoro za a karanta, don haka ya maza ya ƙwace spika daga bakin aramma. Dama spikar a hannunsa take, ya dawo da spika bakinsa, ya ƙara shi da addu'o'in da kike ganin sun fi dacewa da shi, ba abin da Suratul Baqara ta rufe da shi ba. Domin idan ya ƙyale aramma, to aramma fa zai ƙara sa da cewa Ubangiji ya ce wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina. Wannan gaba Yahaya ɗan Masussuka yake jin tsoro aramma ya karanta, domin wannan gaba tana ƙunshe da wani bom wanda za ta tashi tafiyar Yahaya ɗan Masussuka, tafiyar da yake da alliance, yake da fahimtar juna, yake da abota da waɗanda suke kafirai. Ita ko ƙarshen Suratul Baƙara cewa take fansurna alal qaumil kafirina, Allah ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. To ko kaga wannan aya dole za ta bakanta waɗanda suke kafirai.
Da haka shi ko Yahaya Ɗan Masussuka dukkanin abin da zai bakanta musu baya farin ciki da wannan abun, ko da ko ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka muke cewa da ku, Yahaya Ɗan Masussuka idan ya samu iko, ya samu dama, ayoyin da suka yi magana akan kafirai duk zai soke su daga Alkur'ani mai girma, musamman ayoyin da suka yi nuni akan ta'addancin Yahudawa ko Kiristoci. Da aka yi Yahaya Ɗan Masussuka muna da tabbaci idan ya samu iko, ya samu dama, zai fita kan waɗannan ayoyi dukkaninsu ya cire su, ya yi wurgi da su, ko ya buƙaci mutanensu da idan sun zo karanta waɗannan ayoyi ga irin fasarar da ya kamata su yi, kada su yi fasarar da al'ummar musulmi suke yi. Idan ba haka ba, menene laifin wato wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina? Don Allah, menene laifin wannan gaba? Menene laifin ƙarshen wannan sura? Menene laifin ƙarshen wannan aya da har Yahaya Ɗan Masussuka baya so a karanta, ya ƙwace abin magana, ya ɗaga abin magana daga bakin aramma ya dawo da shi zuwa bakinsa?
الذين من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Kai da ya karɓa sifikan ma kai ka ce zai wani abin kirki, kawai sai ya shiga wasu maganganu na soki burutsu, wanda don mai hankali bai yi tsammanin Yahaya Ɗan Masussuka zai aikata haka ba, musamman waɗanda suke ganin sa cewa mai hankali ne. Su ma kansu abin ya ɗaure musu kai, duba da cewa sun ɗaga hannu suna addu'a kuma an zo gaba mai mahimmanci sai suka ga gogon nasu ya ɗauke abin magana daga bakin aramma, ya dawo da abin magana bakinsa. Ba yadda suka iya, haka dai suka bi shi da amin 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 amin, ba tare da wato sun yi la'akari zuwa ga abin da ya aikata ba. Ya kira wannan taro nashi da taro na waliman izo 40 da ya yi na wato bayaninsa, ko in ce shirye-shiryensa da ya yi a cikin studio. To muna da tambayoyi guda huɗu ko guda biyar, kuma tambayoyin suna da alaƙa da irin salon tambayoyi da suke mika wa al'ummar musulmi. Da mu ma a nan za mu samo namu tambayoyin mu jefa musu. In ya so idan sun ba mu amsa a cikin wannan tambayoyi, mu ma sai ya zamanto ita ce amsar da za mu ba su a cikin tambayoyin da suke jefa mana. Sunan wannan shiri da Yahaya Ɗan Masussuka ya yi a cikin studio ɗinsa ya ce Tafsirul Qur'ani bil Qur'an. To wannan wani sabon suna ne wanda ba za mu taɓa gani ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Dole ya zamanto sabon suna da aka ya kira shi Tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Yahaya Ɗan Masussuka idan suna so su ƙaryata hadisi sukan ce, shin littattafan da suka gabata na Attaura da Injila da Zabura su me yasa ba su da hadisai? Da haka kasancewar ba su da hadisai, to samuwar hadisai a cikin al'ummar manzon Allah wannan ƙarya ne. To kaga mu ma sai mu ce Attaura da Injila da Zabura da suka gabaci Alƙur'ani, sai a kawo mana tafsirul Injili bil Injil, ko a kawo mana tafsirul Taurat bil Taurat, ko a kawo mana tafsirul wato Zabur bil Zabur. To kaga in aka ba mu tafsiri ko sunan malamin da ya tafsirul Injili bil Injil, ko sunan malamin da ya tafsirul Taurat bil Taurat, ko sunan malamin da ya tafsirin Zabur bil Zabur, to shikenan kaga mu sai mu kawo muku hadisan waɗancan littattafai. Kafin Yahaya Ɗan Masussuka ya ce ya fara tafsirul Qur'ani bil Qur'an, abin tambaya anan shine a ina musulmai suke samun tafsirul Qur'ani bil Qur'an? Wannan shine abin tambaya. Tun kafin a haifi Yahaya Ɗan Masussuka har ya kai wannan shekaru da ya fara wannan shiri nashi da yake a studio wanda ya kira shi da suna Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a ina musulmai suke samun tafsirul Qur'ani bil Qur'an? Idan musulmai ba su san tafsirul Qur'ani bil Qur'an ba, haka suke rayuwa a cikin duhu, to kaga ya kamata sai a fito a gaya mana. Wannan shine zai bayu zuwa ga amsa tambayan nan da suke jefa wa al'ummar musulmi cewa kafin a haifi Bukhari yaya ake addini. To kaga wannan tambaya ita ce za mu sake mayar da ita zuwa gare su. Kafin a haifi Masussuka, shin a ina ne ake yin tafsirul Qur'ani bil Qur'an? A ina musulmi suke samun tafsirul Qur'ani bil Qur'an? Wane ne kuma ya jagoranci tafsirul Qur'ani bil Qur'an kafin zuwan Masussuka? Idan akwai, kaga sai a gaya mana, kuma ya sunan littafin, sannan kuma a ina za mu samu. Abin da Yahaya Ɗan Masussuka ya yi a cikin wancan sura wanda aramma ya janyo ƙarshen Suratul Baqara, wanda ya datse ayar da aramma yake nufi zai karanta a cikin addu'a da ya ce za su yi, shine wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Shine zai haska mana ƙarshen addu'ar da Yahaya Ɗan Masussuka ya yi. Kaga da ya tashi addu'a kawai ya taƙaita ne akan duniya. In kuka lura za ku ga ita wancan aya da Yahaya Ɗan Masussuka ya datse ta, ya ɗaga ta daga bakin aramma, za ka fahimci cewa aya ce da take magana akan gyaran lahira. Aya ce da take magana akan addu'a domin neman gafarar Ubangiji da kuma neman taimako akan kafirai. Da haka Yahaya Ɗan Masussuka baya buƙatar wannan. Abin da ya fi buƙata shine Allah ya bashi manya-manyan gidaje, tafka tafkan gidaje, Ya bashi tsala-tsalan mata kyawawa. Ubangiji ya bashi motoci wanda zai riƙa hawa ya kai ya komo. Allah ya bashi gidaje waɗanda suke manya da kuɗaɗe masu yawa.
Ina fata Allah ya ƙara mana kuɗi masu yawa masu albarka. Allah ka ƙara mana manya-manyan suturu. Falla-fallan motoci. Kafta-kaftan gidaje da mata masu kyau.
Da wannan ba wani abu ba ne face abin nan da Alƙur'ani ya haska mana, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Cikin mutane akwai masu cewa Allah ka ba mu a duniya. Allah ce irin waɗannan wa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabon komai ranar gobe alkiyama. Har a wani waje Ubangiji ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san abin da yake na zahiri ne kawai na rayuwar duniya, su ci, su sha, su more, su gwangwaje. Allah ce wahum anil akhirati hum ghafilun, su sun gafala game da lahira. Da haka a cikin mutane akwai wanda ba su da wani himma illa su ga sun tara dukiya, sun ji daɗi, sun more, sun gwangwaje, amma ba ruwansu da tunanin lahira. Imana baka ga cewa ya haɗa masussuka da ya zo ƙarshen wancan suratul Baqara ya ɗauke abin magana daga bakin aramma ba? Domin za a karanta masa wato ayoyi ne wanda za su bakanta masa rai, za su bakanta waɗanda suke aminansa rai. To shi ko yana neman zaman lafiya da su, baya so a karanta fansurna alal qaumil kafirina. Da haka shi mutum ne wanda yake ɗan duniya, ya ci, ya sha, ya more, ya auri mata, ya gina tafka tafkan gida, amma abin da ya shafi lahira wannan ba shine a gabansa ba. Da haka wannan dai shine dalili. In ko akwai wani dalili da zai sa a ɗauko wancan addu'a mai tsada da Ubangiji ya kawo a cikin suratul Baqara kuma a datse ta kamar mutum baya buƙata, ko akwai wani dalili da zai sa a datse wancan addu'a, to kaga sai a faɗa mana. Amma mu abin da muka sani shine mun san wane ne ya haɗa masussuka, baya so ya ɓata waɗanda suke kafirai. Da haka shi yasa ayat ta ƙunshi fansurna alal qaumil kafirina, zai dome yiwuwa ya katse wannan aya don kar ta bakanta waɗanda suke mutanensa kafirai. Allah ka taimake mu akan gaskiya, Allah ka ba mu nasara akan gaskiya. Duka waɗanda suka zamanto masu ƙoƙarin kawo ƙarshen addini, masu ƙoƙarin canza addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ko ina suke, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo ƙarshen su. Ya Ubangiji ka dirkake shi, Allah ka nuna masa gazawarsa, Ubangiji ka nuna masa ƙarshensa, ya Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Allah muna roƙonka ka taimake mu akan gaskiya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.